Labarin Yariman da ya auri mahaukaciya. Gatanan gatanan ku, ta zo mu ji ta, daga ni Aminu namu. Wata rana a cikin wata masarauta mai bala'in kyau, akwai wani matashin saurayi mai suna Abubakar. An san Yarima Abubakar akwai kyakkyawan ma'amala da kuma kyautatawa. Abubakar duk da dai an san cewar basarake ne, sai dai yana da wani babban buri wanda ba wanda ya sani. Ya yi mafarkin cewar ya auri wacce zuciyarsa yake so cike da jarumtaka. Wata rana Yarima yana tafiya cikin daji sai ya hangi wata mata a gefen kasuwa. Tana tafiya tana wasa tana ta dariya. Ga ta niki-niki da ita, tufafinta duk sun yayyage, haka kuma ga laka a kan fuskarta. Mutane dariya suke suna kiranta da Delu mahaukaciya, haka kuma har nuna ta suke da yatsa su ne mata dariya. Ta nuna kamar bata damu ba, kamar babu kowa a kusa da ita, tana ci gaba da ma'amalarta. Yarima Abubakar yana da sha'awa ya tambayi ɗaya daga cikin mutanen ƙauyen. Ya tambaya wace ce wannan? Suka ba shi amsa da Delu kenan. Mutuniyar banza kenan, mahaukaciya, ba mu san daga inda ta fito ba, kada ka ɓata lokaci a kanta. Amma Yarima Abubakar ba kamar kowa ba ne, wani irin ɓacin rai ya ji a ransa. Washe gari da safe Yarima ya dawo ƙauyen, ya tarar da Delu a gefen wata ƙatuwar bishiya a zaune, tana rera waƙa. Abubakar ya taho ya nufo kusa da ita, ya zauna. Ta kalle shi tana mamaki, ta tambaye shi cewar me yasa ka zo kusa da ni? Tana girgiza kai. Don in san saninki Delu, me yasa kowane lokaci kike rera waƙa kina dariya a kullum? Ina dariya ne saboda in huce ɓacin ran duniya da kuma baƙin cikinta. Abubakar Yarima ya tambaye ta a hankali, wane baƙin ciki kike ji Delu? Idanun Delu sun yi nisa, murmushinta ya kau. Ni mace ce kamar kowa, in ji ta. Ina da iyali, ina da gida. Amma wata rana gashi na rasa komai. Baƙin ciki ya min yawa, shi yasa na yanke shawarar dariya a maimakon kuka. Yarima Abubakar ya zauna ya saurara sosai, sai ya ji wani abu ya tsaya masa a zuciyarsa. Abubakar ya kasa mantawa da Delu, yana tunanin farin cikinta, dariyarta da kuma halin da ya tsince ta a ciki. Wata rana da yamma ya dawo fada, ya tsaye a gaban sarki da kuma sarauniya. Ya ce musu ya yanke shawarar wacce zai aura. Sarki da sarauniya suka dinga farin ciki suna murna. Suka tambaya cewar gimbiya ce daga wata masarautar? Tana da farin ciki da kuma kirki? Abubakar ya girgiza kai ya ce a'a, Delu ce daga wani ƙauye. Ana kiranta da Delu mahaukaciya, amma kuma zuciyarta tana da kyau. Sarki da sarauniya suka ruɗe suka gigice. Sarki ya ce, amma Yarima, ka cancanci mata daga babban gida. Na sani baba, Abubakar ya amsa zuciyarsa a sanyaye, ya ce amma na zaɓe ta. Sarki da sarauniya sun so su zauna da Abubakar su yi magana da shi, amma hankalin Abubakar ya yi matuƙar tashi. Ya so ya auri Delu ba don komai ba, sai don tana da zuciya mai kyau. Yayin da aka fara biki, mutane suna ta raɗa cewar Yarima zai auri mahaukaciya, tarihin da ba su taɓa gani ba kuma ba su taɓa gani ba. Wannan al'amari ya jawo cece-kuce daban-daban. Yarima Abubakar ya tsaya a gefen fada domin jiran amaryarsa Delu. Delu ta ƙaraso, ya riƙe mata hannu. Ya shigo da ita cikin masarauta yayin da aka fara biki. Mutane suka dinga shewa suna ihu. Abubakar Yarima totally bai damu ba.
Yana cikin ma'amalarsa. Tsaka da haka sai ga wani ƙaton badakare ya shigo masarauta cikin ban tsoro da ban mamaki da mummunan labari. Masarautar da ke gefen wannan masarauta sun yi yaƙi mai ban tsoro, sannan kuma gashi nan sun taho da dakaru. Sarki ya tashi tsaye ya ce, "Gashi bamu da isassun sojojin da za su yi yaƙi." Abubakar Yarima ya juya ya kalli amaryarsa Delu ya ce, "Na san kina da kyakkyawar mu'amala, ga tausayi ga kuma jarumta. Da za ki taimaka mana domin ceton masarautarmu." Delu ta girgiza kai ta ce, "Zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina." Ta fito wajen masarauta ta ɗaga hannu tana ihu. Ihun take da wuya sai ga wata iska mai ƙarfi ta zo ta ratsa masarautar. Abokan gaba suka iso, suka fara kokawa da iska mai ƙarfi gami da ruwan sama. Har suna tuntuɓe ba sa ganin komai. Karo na farko kenan da Delu ta ɓoye sirrinta a shekaru da dama, sai yanzu kuma ta bayyana wani kaɗan daga cikin sirrin da take da shi. Delu ba talaka ba ce ba, babbar matsafiya ce. Yarima Abubakar shi kuma ya biris da su, ya tsaya yana ta kallon Delu yana murmushin farin ciki da murna. Mutanen ƙauye suka yi ta mamaki, sun ɗauka cewar Delu mahaukaciya ce kaɗai, ba wai tana da wani sihiri da yake tattare da ita ba. Ga shi yanzu sanadiyarta ta taimakawa ƙauyen guda da kuma masarautar ƙauyen. Bayan ƙura ta lafa, mutanen ƙauye suka dinga tururuwar zuwa fada domin yi wa Delu godiya akan abin da ta yi musu. Suka dinga jin kunyar abin da suka aikata mata a baya. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga zuwa suna durƙusawa, suna ba ta haƙuri ta yi haƙuri akan abin da suka dinga aikata mata a baya, irin dariyar da suka dinga mata da nuna ta da yatsa. "Ba mu san cewar kina da iko da jarumtaka ba." Murmushi Delu kawai ta yi ta ce, "Na yafe muku." Tun daga wannan rana, kowa a cikin masarauta da ƙauyen masarauta yana matuƙar girmama Delu. Ku ci gaba da ƙara kasancewa da ni a daidai kowane lokaci a tashar Tatsuniyar Hausa AI daga ni Aminu Namu. Ku danna mun subscribe gami da alamar ƙararrawa, ku danna liking a ƙasan bidiyon nawa, ko kuma ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo na da saurare. Na gode.